Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da iyalansa da kuma dukkanin mumini. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, hakika kamar yadda kuka sani, muna cikin wani hali ne na tsadan kayayyakin abinci da sauran kayan masarufi. Muna cikin rayuwa na kunci, muna cikin rayuwa na ƙaƙanikayi. Cikin wannan hali da muke ciki, sai aka samu wasu mutane marasa kishi, marasa tausayi, marasa tsoron Allah, wanda ba sa ganin maslaha, ba sa son ci gaban ‘yan uwansu, ba sa son kwanciyar hankalin ‘yan uwansu musulmi, sai maslaha tasu su da iyalansu. Sun manta, suka manta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. Suka ƙi yin aiki da wannan hadisin, suka so kansu, suka musgunawa talakawa, ko kuma suka zama sanadiyar shiga wahalar mutane, musamman talakawa. Wasu daga cikin 'yan kasuwa da nake faɗa, rashin imanin har ya kai su ga ɓoye abin da bai halatta a ɓoye ba. Sun ɓoye mayamayai man fetur. Idan kun lura, kwanaki da aka yi, gidajen mai gaba ɗaya suka haɗa baki suka kulle da sunan cewa za a yi ƙarin kuɗin mai. Abin mamaki, managing director na NNPC ya fito ya yi bayanin cewa ba maganan ƙarin kuɗin mai cikin wannan wata na March. Abin mamaki kuma, wayanda suka kulle gidajen mai, ba man da suke da shi ne ya ƙare ba, akwai man a cikin ramin, akwai mayamayai. Da sunan me? Sun kulle ne da sunan idan aka yi ƙarin za su siyar da wanda suka siye da arhan da tsada. Mutane suka shiga cikin mawuyacin hali, suka shiga cikin yanayi na ƙaƙaniƙai. Saboda haka, a wannan lokaci da suka ɓoye mayamayai suka ƙi siyarwa mutane, mutane sun jikata, an shiga wahala, an shiga firgita, an ji jiki, saboda mutane suna buƙatan wannan abin. A duk lokacin da mai ya yi tsada, komai tsada yake. Da aka ce ba mai a gidajen mai, alhali akwai mayamaye a cikin ramuka, masu tuƙa mashin ƙarin kuɗin mashin suka yi, gaskiyansu ne. Kana siyan mai galan ɗaya akan 800, za ka ɗau fasinja ka karɓi naira 50, sai mai galan ɗaya ya zo ya zama 2000. Idan ka karɓi naira 50, ina zai kai ka? Amma yanzu gashi sun koma wurinsu na da. Sababin wannan masifa da bala'i, masu gidan mai marasa imani waɗanda suka ɓoye mayamayai. Kada mu yi tsammanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana haramta ajiyar abinci idan mutane suka shiga matsala, suka shiga damuwa, a fidda abincin a siyar da shi da tsada, kada mu yi tsammanin ma'aikin Allah ya taƙaita ne akan abinci da abin sha. Wallahi malamai duk sun haɗu, hadisi ya tabbata, ba akan abinci da abin sha kaɗai ba, duk wani abin da mutane suke buƙatansa, idan babu shi za su shiga cikin wani irin yanayi, za su shiga cikin mawuyacin hali, to ya shiga cikin wannan hadisi na ma'aikin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman ma kuma mai, saboda shi ne ƙashin bayan dukkan komai. Idan mai ya yi tsada, motocin da za a yi bulaguro za su yi tsada, wanda ake zirga-zirga cikin gari za su yi tsada, masu kawo kayan abinci za a yi musu ƙarin kuɗi, kayayyakin abinci za su yi tsada, komai zai tsada. Saboda me? Saboda an rasa mai. Marasa kishi, marasa tausayi sun ɓoye shi a cikin rijiyoyinsu. Ila yaumina haza, har zuwa ga yau, Ana cikin irin wannan hali sai fa waɗanda suke da imani sun buɗe gidan mai suna siyarwa. Ba ma magana bisa gaibi. Jiya na yi yawo na gani, don kai mai wa'azi kamar hukuma kake, ba ka ɗaukan hukunci da hannu, amma za ka zo ka yi bayani. Idan za ka yi bayani sai ka yi yawo ka shaida. Yau da safe na ɗau mota na fita. Tun daga can har na bi layi, na je bypass, gidajen mai gaba ɗayansu a kulle. Na shigo layin Bulunkutu, gaba ɗaya a kulle. Gidan mai ɗaya tak na gani a hanyar Bulunkutu a buɗe, wanda ake ce mai Matrix, shine kaɗai. Har na zo na shiga layin tashan Kano, na bi na tafi, ban ga gidan mai a buɗe ba. Na je daidai babban hotel ɗin na gwamnati, wurin da sojoji suke tare, suke checking, sai na U-turn na zo. Sai na tsaya, na samu wani mai mai black market, na siya kowane galan ɗaya a yau kenan akan 1,100. Wannan ma ya mun sauƙi. Akan idona ya siyarwa 'yan NAPEP kowane kwata akan 300 300. Kaga galan ɗaya 1,200 kenan. Ya siyar min galan ɗaya akan 1,100. Don in tabbatar cewa hakan ne ke wakana. Kai mai wa'azi, ka zama wayayye, ka san abin da ke kewaye da kai. Ranar da aka yi wannan abin, washe garinsa, shi ma da safe na fita na zaga. A black market ɗin ma gaba ɗaya aka kasa samu, sai da na je wani can lungu. A waje ɗaya na siya galan bakwai ko takwas akan kowane galan 2,000, a wani waje kuma na samu kowane galan akan 1,800. Wallahi nawan ba damu na yi ba, waɗanda suka fi mu shan wahala, wanda ba su da na ci, ba su da na sha, su nake tunawa. Kuma ba ba man ba, akwai man. Kuna gani da idanku, gwamna ya yawo da tawagarsa su je gidan mai su tarar cewa akwai mai. NDPR sun yi yawo sun je sun tarar da mayamaye akwai su, amma an ɓoye saboda rashin imani, saboda rashin tausayi, saboda fifita duniya akan lahira. Arziki da za ka samu akan wannan mai da ka ɓoye, wallahi mutuwa za ka yi ka bari ka koma ga Allah. Ka so ka ƙi, magada ne za su gada. Kuma abin da ka bari idan ta hanyar haram ne, wallahi zunuban za su riske ka koda bayan shekaru 1000 ne. Duniyar nawa take? Da yawa sun mutu, sun mallaki dukkan komai, sun fi ka arziki, sun fi ka ƙarfin jiki, sun fi ka jin daɗi da walawa da ‘ya'ya, sun bar arzikin sun mutu. Dukiyar ta zama na magada, to kai ma hakan ne. Me yasa ba za ka ji tausayin ‘yan uwanka ba? A mayar da abin upside down. Kai da ka ɓoye mai don ya yi tsada ka siyar da shi, a mayar da kai a matsayin wani talaka, talakan a mayar da shi mai gidan mai ya mallaki gidan man nan naka, za ka so a yi irin wannan abin da kai? Ba za ka so ba, ba adalci ciki, ba imani. Hakika, ‘yan uwa musulmi, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wanda zai ɓoye wani abu wanda mutane za su shiga wahala sai mai aikata babban zunubi. Hakika hadisi ya tabbata cikin Ibn Majah, ma'aikin hadisin Ibn Umar, ma'aikin Allah ya ce, hadisin yana da shahid, ya ce duk wanda ya ɓoye abin da musulmi suke buƙata na abinci ko wani abu, to na roƙi Allah ya jefe shi da cutar kuturta, na yi addu'a Allah ya sa ya yi mummunar hasara. Wannan addu'a ce ta ma'aikin Allah. Idan baka yi hasara a nan duniya ba, idan baka kamu da cutar kuturta a nan duniya ba, to albishirinka, ka jira ranar tashin kiyama za ka je ka tarar da wannan, sai fa in ka tuba. Sai fa in ka tuba. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, hadisi ya tabbata cikin Musnad. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya ɓoye abincin mutane, abin da suke buƙata tsawon kwanaki 40, ba ruwan Allah da shi, shi ma Allah ba ruwansa da shi, shi ma ba ruwan shi da Allah, Allah ba zai ba shi kariya ba. Kuma ma'aikin Allah ce ku sani, duk waɗanda suka wayi gari a unguwa ko a wani waje suka ci suka ƙoshi, amma aka samu mutum guda ɗaya tal ya kwana da yunwa, to wayannan mutanen Allah ba ruwan shi da su. Nawa ne suke kwana da yunwa a unguwarmu? Nawa suke kwana da yunwa cikin maƙota?
Waɗanda suka ɓoye mayamaye, musamman man fetur, suka ƙi siyarwa sai ya yi tsada su siyar, mutane nawa suka jefa cikin yunwa da kishi da bala'i da masifa? Idan iyalansu ne suka shiga cikin wannan halin, za su ji daɗi? Su tuna, duk arzikin da kuka mallaka shekara da shekaru bai ishe ku ba, duk abin da kuka tara bai ishe ku ba, duk gine-gine da kuka yi bai ishe ku ba, sai ƙarin mai na lokaci ɗaya wanda mutane za su shiga cikin kakanikai, shi kuke hanga, shi kuke bi. Ku ji tsoron Allah, akwai mutuwa. Yanzu nan za ka faɗi ka mutu, yanzu nan ba mamaki in faɗi in mutu, ko gobe ka mutu, ko in mutu. Nawa ne masu arziki wayanda suka mutu? Nawa ne masu taurin kai, masu mulki wayanda suka mutu suka koma ga Allah? Arzikinsu bai amfane su da komai ba, dukiyarsu bata kare musu komai ba. Duk abin da ka mallaka, wallahi idan mala'iku suka sauko ba su isa su kare ma komai ba. Kuma dole sai ka tafi, ba makawa. Ko akwai wanda ba zai mutu ba? Dole sai an mutu. Sarakuna sun mutu, masu arziki sun mutu, masu dukiya sun mutu, masu ƙarfi sun mutu, masu iko sun mutu, talakawa fakirai sun mutu, muminai sun mutu, duk suna cikin turɓaya suna jira ai busa ƙaho a tashi. Muminai su je aljanna, mutanen banza su je wuta, na yafewa Allah ya yafe musu. To kai ma haka ne, me yasa ba za ka nemi dukiyarka ta hanyar halal ba? Wannan hadisai ne ƙarara da suke magana akan haramcin ɓoye duk wani abin da mutane za su shiga cuta, za su ga cutuwa. Mai ne, abinci ne, sutura ne, kowane irin abu, wannan bisa ga haɗuwar malamai. Mu ji tsoron Allah, mu tausaya wa talakawa da fakirai da masakai. Me yasa aka ce mu yi azumi gaba ɗayanmu? Ba a ce talaka ya yi azumi banda sarakuna, banda alhazai ba, banda masu dukiya ba. Saboda azumin nan idan kuka yi, da mai dukiya wanda kullum yake cikin ƙoshi, da sarki su ɗanɗani yunwa, su tuno da cewa ashe haka ne talaka idan yake jin yunwa yake ji a jikinsa, la'alla za su tausaya wa talakawa, su fidda zaka su ba su. Dukiyar da kake da ita aka ce akwai rabon fakiri da miskini ciki, amma kai ba dukiyar da kake da ita za ka ɗauka ka bashi ba, abin da yake wajen talakan za ka yi ƙoƙarin ka ɓoye mai domin ya shiga wahala. Mutane nawa suka jikata, mutane nawa suka taka da ƙafa, masu cututtuka nawa ba iyaka, balle hali da muke ciki nan jihar Borno. Mazauna ƙauyuka yawanci suna cikin gari, 'yan birni ba kasuwa, wasu ba sana'a. Masu yin girki sau uku a gidansu kaɗan ne, yatsun hannu ne cikin jama'a. Wanda yake biyu shine mai dukiya, wasu ɗaya suke. Mace da darajanta da girmanta, ta rufe jikinta da lafaya, za ta zo ta roƙe ka, a ban sadaka fi sabilillahi, abinda ba mu taɓa ganinsa ba a rayuwarmu. Ba za mu ji tausayin irin wa'annan mutanen ba? Ba za mu ji tausayin irin wa'annan matan ba? Wani yana jan NAPEP, yana da mata, yana da ‘ya'ya, yana da iyaye. Da wannan NAPEP ɗin idan ya ja ya je ba da balance, abin da ya shaura da shi zai ciyar da iyalansa da iyayensa. Ka kuntata masa saboda ka ɓoye mai a gidan mai, ba tausayi, ba tsoron Allah. Ina za mu je da dukiya? Me za mu ce wa Allah idan ya tambaye mu? Kuma dole sai Allah ya tambaye ka ta wace hanya ka tara dukiya, ta wace hanya ka kashe wannan dukiya. Wallahi dole sai ya tambaye ka, ka so ko ka ƙi. Mu ji tsoron Allah. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ku ji tsoron mako, domin mako shi yasa magabatanku da rowa ya zo ya yi yawa cikinsu, suka yi yaƙe-yaƙe tsakaninsu, suka zub da jinin ‘yan uwansu. Akwai ashuhu, akwai albukhulu. Albukhulu shine ka hana fidda abin da Allah ya wajabta maka, shikenan. Amma ashuhu, wanda ma'aikin Allah ya ce shine sanadiyar yaƙi, halakar mutane da suka riga ku, ka hana abin da Allah ya wajabta maka, kuma ka yi ƙoƙarin ƙwace dukiyar da ke hannun marasa ƙarfi, shine abin da masu gidan mai suka yi kenan. Ku ji tsoron Allah, masu gidan mai. Ku ji tsoron azabar Allah. Ku ji tausayin talakawa. Ku tuna da hali da kuke ciki da lokacin da ba ku da arziki. Allah idan ya so zai ƙwace wannan dukiyar gaba ɗaya.
Wayanda suka buɗe gidajen mai suke siyarwa, suke taimaka mutane, Allah ya sanya musu albarka, Allah ya sanya albarka ga kasuwancinsu. Su kuma wayanda suka kulle, Allah ya shiryar da su. Ba za mu yi musu mummunan addu'a ba. Allah ya shiryar da su, la'alla za su gane, su komo. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ke cikin Tirmizi ingantacce, ya ce, ma'aikin Allah ya fito masallaci. Da ya fito masallaci, sai ya ga mutane suna siye da siyarwa, da mai siya da mai siyarwa, sun shagala wurin neman duniya. Sai ma'aikin Allah ya ce, ya ma'ashara tujjar, ya ku ‘yan taron ‘yan kasuwa. Da ma'aikin Allah ya kira su, gaba ɗaya suka ba da hankulansu kan ma'aikin Allah, suka saurare shi, suna son su ji me ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce. Sai ma'aikin Allah ya ce musu, inna tujjara yub'asuna yawmal qiyamati fujjara. ‘Yan kasuwa gaba ɗayansu idan za a tada su ranar tashin kiyama, za a tada su fajirai, mutanen banza. Bai tsaya a nan ba, sai ya ce, illa man ittaqa wa barra wa sadaqa. Sai fa wanda ya ji tsoron Allah cikin kasuwancinsa, ya aikata alheri cikin kasuwancinsa, ya yi gaskiya cikin kasuwancinsa. Tambayar ita ce, kai da ka ɓoye mai a gidan mai don ka siyar bayan ya yi tsada, ka yi gaskiya? Ba ka yi gaskiya ba. Ka aikata alheri? Ba ka aikata alheri ba. Ka ji tsoron Allah cikin kasuwancinka? Ba ka ji tsoron Allah ba. To ka ji tsoron Allah, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake magana. Saboda haka mu ɗau misali daga magabatanmu. Zamanin da Abubakar yake khalifa radiyallahu anhu, an shiga fari, fari da aka shiga a garin Madina, sai aka rasa samun alkama damƙa guda a dukkan gidaje, damƙa guda babu shi. Sun shiga cikin wani irin hali. Da ikon Allah, Usman bin Affan, Allah ya shi da arziki radiyallahu anhu, sai ga raƙuma cike da alkama da abinci kala-kala 1,000 sun zo daga Sham na kasuwanci na Usman bin Affan. ‘Yan kasuwa manya-manya gaba ɗaya suka taru suka je wurin Usman bin Affan. Ya Usman, ka siyar mana da abincin nan, za mu siyarwa fakirai, masakai su huta, su samu kwanciyar hankali. Usman yake cewa, a ku taya. Idan suka taya, sai ce, an yi min ƙari fiye da naku. Idan suka ƙara ninkin ba ninkin, an yi min ƙari fiye da naku, an yi min ƙari fiye da naku. Ƙarshe suka ce, ya Usman, mu ɗin nan mu ne manya-manyan 'yan kasuwan Madina, ina wanda ya ma ƙari fiye da irin ƙarin da muka yi? Sai ya ce, ya ku 'yan kasuwa, taron 'yan kasuwa da kuka zo nan, yana musu magana shi Usman radiyallahu anhu, na shaida ku wannan abinci da suka zo kan raƙuma 1,000 na ba da su fi sabilillahi ga fakirai da masakai na garin Madina. Kai kuma abin da kake siyarwa cikin rijiya shi kake ɓoyewa don yayi ninkin ba ninkin. Ko da ka siyar da shi yanzu, mai Matrix da sauran gidajen mai nan Gumalti suna siyarwa, wasu gidajen mai wanda ma ban san su ba suna siyarwa, ba sa samun riba? Suna samun riba. Wayanda suka ɓoye suna jira ne su samu ƙazamar riba wanda za ta zame musu azaba ranar tashin kiyama. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa akwai lokacin da wani bawan Allah da ake ce masa Ibn Munkadir yana siyar da suturu, sai ya bar wajen nan, ɗansa sai ya ɗau wata sutura wanda ake siyarwa dinari ko darhami 5, sai ya siyar wani akan darhami 10. Da ya zo sai ya ce, ina wancan rigan? Ya ce, na siyarwa wani akan dinari ko darhami 10. Ya ce, amma darhami 5 ne, ka faɗa mai? Ya ce, ban faɗa mai ba. Ya ce, a neme shi. Ibn Munkadir yana yawo a gari da rana har zuwa yini, faɗuwar rana, sai da ya samu wannan mutumin. Ya ce, zo, abin nan da ɗana ya siyar ma dinari ko darhami 10 ɗin nan, kuɗinsa darhami 5 ne. Ya ce, a ba komai. Ya ce, a ba zai yi ba, in ma in mayar ma 5 ɗinka, ko in yi ma ƙarin kayan, ko kuma in fasa cinikin gaba ɗaya. Ya ce, to ban 5 ɗin. Sai ya ɗau 5 ɗin ya bashi. Usman bin Affan, ba Usman bin Affan ba radiyallahu anhu, Abu Hanifa. Kun san Abu Hanifa mai siyar da kayan tireda ne. In aka ce kayan tireda, suturu kenan ba?
Da yara ƙanana da na manya duka dai gaba ɗaya. Sana'arsa kenan, yana da shago. Rannan ya ajiye sutura mara kyau wanda ya so zai siya, wani a wurinsa mai kyau ne, ga mai kyau ga mara kyau. Baya nan sai ɗansa ko ɗan da yake masa kasuwanci yake siyar mai da kaya, ya siyar da mara kyan nan da kuɗin mai kyau. Abu Hanifa da ya zo sai ya ce, ina wannan sutura take nan? Ya ce, babu, na siyar da ita. Nawa ka siyar da ita? Na siyar da ita daidai kuɗin kayan sutura, suturu masu kyau. Abu Hanifa ya yi masa faɗa, ya yi masa faɗa. Ya ce, ina mutumin? Ya ce, ban san inda ya je ba. Abu Hanifa ya ce, ina kuɗin? Ya karɓi kuɗin, ya sadakar da wannan kuɗin fi sabilillah. Ka duba adalci da suke. Amma mu saboda rashin imani, hali da muke ciki, ba wutar lantarki sama da wata ɗaya, Allah ya jarrabe mu da shi. Hukuma tana iya ƙoƙari domin a samu wutar lantarki. Mutane ba sa rayuwa sai da man fetur, su zuba ma janareto, masu sana'a, masu aiki, masu hawa mota, da shi suke rayuwa. Ba wuta, ga tsadar abinci, komai ya yi tsada. Ba su ji tausayin mutane cikin wannan hali da suke ciki ba, sai da ɓoye mai za su saka musu. To wallahi idan ba su tuba ba, su jira tsinuwa da azaba daga Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ba ta same su a nan duniya ba, su jira ranar kiyama. A kwana a tashi kiyama kamar yau ne, kamar yau. Wani mun yi sallan juma'a tare da shi, amma yau ba tare da shi muke juma'a ba, yana cikin kabarinsa. Haka nan wa'inda muke sallah ɗin nan, ba mamaki juma'a mai zuwa wani yana cikin kabarinsa. Ko ba mai shiga kabari da sutura ko da dukiya sai da lakafani. Ba mai tashi da sutura da dukiya sai da aiki. Aikinka shi kadai zai cece ka. Duk girmanka, duk dukiyarka, duk arzikinka, wallahi ba abin da zai ƙwace ka illa aikinka ranar tashin kiyama. Mu ji tsoron Allah, ya ku ƴan uwa musulmi. Ƴan kasuwa, mu ji tsoron Allah. Masu gidajen mai, ku ji tsoron Allah. Muna muku fatan alheri, la Allah za ku tuba ku koma ga Allah. Allah ya sa wannan kira da muka yi tashi kunnanku. Allah ya sa wannan kira an ansa ta, za a yi aiki da ita. Allah ya gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Allah ya tabbatar da zama lafiya a ƙasarmu da kuma jihohinmu gaba ɗaya. Shugabanninmu Allah ya kare su da kariyarsa. Daga shugabanni waɗanda suka tashi suka tsaya tsayin daka domin jin daɗin talakawa, Allah ya taimake su ya kare su da kariyarsa. Qumu ila salatikum.